أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 19 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda ya daidai da 15 ga watan 1, 2020. Insha Allah za mu ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram a wannan masallaci na Agga Islamic Center a nan Yola, wanda insha Allah za mu tashi a cikin babin babul azan, babin kiran sallah. Za mu tashi a cikin nuskan 200, hadisi na 211. Ya ce an Malikin bin Huwairithi radiyallahu anhu qala qala lana nabi sallallahu alaihi wasallam idza hadarat as-salatu falyu'adhdhin ahadukum al-hadis. Ce hadisi daga Malik bin Huwair, Allah yarda da shi, ya ce qala lan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gaya mana, idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'adhdhin ahadukum, ɗaya daga cikin ku sai kira muku sallah. Kamar yadda muka fara can baya, idan ya kasance sallah na farilla ake buƙata ne, sallah na nafila abun da ya fi shine zance raje shine ba a kira mata sallah, sai dai sallah na farilla. Idan azahar yayi ko la'asar ko magariba ko isha, to abun da ake buƙata sai a kira sallah, a samu wanda zai kira sallah tsakaninku sai kira sallah. Kuma ko a daji ne ko ku kaɗai ne, sai kira muku sallan ku, ku yi sallah. To wannan shine sunna da ake buƙatar mutum yi. Idan lokacin sallah yayi a kira sallah. Kuma a cikin gari ne kuma ko da a bayan garin ne, wani zai ji ya zo shi ma ya samu mai ladan wannan jami'i ne, tunda zai kasance inda yake shi kadai ne. To amma in kuka kira sallah zai ji shi ma ya taho ya zo ya sallah ne, ya samu lada, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya je sallah a jam'i za a ba shi lada 25, a wata ruwa 27. To amma wanda ya sallah shi kadai ladan shi guda ɗaya ne. Don haka idan mutum yana son cikakken lada to ya yi ƙoƙari ya samu jam'i. Kowanne lokaci ka samu jam'i sallah. Kuma kamar yadda muka sha fara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda bakwai za a sa su a inuwa al'arshi ranar gobe kiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshi. Sai ce daga cikinsu mutumin da zuciyar shi kowane lokaci tana rataye a masallaci, ana cewa hayya ala sala, to mutum zai yi sauri din ya taho ga sallah ne. To wannan shine abin da ake buƙata ga musulmi. Sallah ita ce babba, shine ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakaninmu da tsakanin shine mai sallah. Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutum ya tsaye da sallah, kaga aka sa mata mayin da za a sanar cewa ana sallah ka zo ka samu jam'i.
A inda hadisin yake a cike ce qala Malik ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi nafarin min qaumi fa aqamna indahu 20 laylatan wa kana rahiman rafiqa. Falamma ra'a shauqana ila ahlina qala irji'u fakunu fihim wa allimuhum wa sallu fa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum وليؤمكم أكبركم وصلوا كما رأيتموني أصلي. Yace daga Malik ya ce ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wurin manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, fi nafarin min qaumi, da wani yanki na al'ummata sun yi tawaga suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce faqamna indahu 20 lailatan, sai muka zauna wurin kwana guda 20. Suka zo suka zauna suna karatu wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana 20. Kaga yadda ake neman karatu kenan, yadda ake neman ilimi. Sun taho suka bar iyalansu sati 3 suka yi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa kana rahiman rafiqa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai jin kai ne, mai tausayi, yana da rahama tare da shi. Kaga dama aka ce ba za ka san halin mutum ba sai zama ya haɗa ku ko tafiya. Domin kaga sun taso banda labarin da suke ji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka zo kuma suka same shi rahiman rafiqa, suka same shi yana da mai tausayi, bai da tsanani. To haka suka siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da rahama, yana da tausayi. Kuma haka Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. Kowanne lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jin tausayin al'ummarsa. Sai ce falamma ra'a shauqana ila ahlina qala, yayin da ya ga muna shauki mu koma ga iyalanmu, sai ce irji'u fakunu fihim, ku koma ku kasance tare da iyalanku, wa allimuhum, sannan kuma ku sanar da su abin da ku zo ku koya. Kaga kenan sai mutum bai zai je karatu ba ya bar gida kuma ba karatu. Ka yi karatu ka karantar, ba wai kai kadai ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kuma kiya ne, kuma kowa sai an tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Don haka ba kai kadai ba, in kai karatu ka karantar. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai aka ce mishi wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi. Lokacin da aka turo shi yayi wa'azi sai aka ce zai karantar da waye, danginsa kuwa da makusantansa. To kaga kai ma kar ka kasance rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Kai mutum ne wanda kowanne lokaci ranka yana rataye a masallaci, kowane lokaci zaka zo kai sallah, amma gidanka ko oho, ana sallan ba a sallan baka sani ba. To kasancewa za a tambaye ka. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai umurce su, bayan sun zo sun yi karatu a wurin shi sai ya ce fa'allimuhum, to ku je ku karantar da su su ma. Abin da kuka zo kuka koya a makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ku je gida kuma ku karantar. Don haka kai ma in ka zo makaranta kai karatu, to abin da yake wajibi a kanka shi ma sai ka je ka mai karantar. Sannan ce wasallu fa idza hadarati salatu falyu'azzin wa allimuhum wa sallu, sannan kuma ku yi sallah.
Fa idza hadarati salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum. Sannan idan lokacin sallah yayi, sai ɗayan ku zai kira muku sallah. Ya kasance a samu wanda yake kiran sallah, a san gashi lokacin sallah yayi. Ya kasance akwai wanda yake kiran sallah wanda yake da sauti maɗaukaki wanda za a ringa ji daga nesa a ji kiran sallan shi, kuma ya iya kiran sallah ɗin, ya kira shi da kyau kamar da muka karanta hadisan can baya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi mafarki aka zo aka gaya mishi cewa ga mafarkin da aka yi na kiran sallah, sai ce a je a koya wa ladan ne, a koya wa Bilal kiran sallah ɗin ya kira sallah. To kaga kai ma nan in za ka kira sallah to ka je malami ya karantar da kai ake kiran sallah. Don haka bayan ya ce sai ku samu mai kiran sallah ya kira muku sallah. Sannan sai ce wa sallu wal ya ummukum akbarukum. Sannan kuma wanda ya fi ku girma shi zai yi mai jagorance ku ya muku limanci. Wanda ya fi. Malamai suka ce ana duba na farko wanda ya fi karatu alkur'ani, shi zai kasance Imam. Sannan aka same su da daidai sai a koma kan fiqh, wa ya fi sani hukunce-hukuncen sallah ne. In aka same su daidai sai a samu wanda ya fi mai shekaru. To kaga nan ma ya ce wal ummakum akbarukum, sannan ya kasance wanda zai ja ku ya muku limanci shine ya fi shekaru. To amma idan shekarun sun kasance da fa ilimi, dole sai da ilimi. In ba ilimi ko wanda ya fi kankancin ku inda yana da ilimi shi zai ja ku sallah. Don haka nan da ya ce akbarukum, idan ya kasance akbarukum sinna wa ilman, in ya kasance shi ya fi ku ilimi kuma ya fi ku shekaru, to sai ya jagoranci al'umma, ya kasance shi ne limaminsu. Kuma kamar yadda muka tashi muka samu, duk wanda ya kasance Imam shi ne mai a can baya shi ne alƙali, shi ne kowa da komai, duk wani jagoranci shi zai yi. To kaga sai ana buƙatar ilimi kuma a samu mai shekaru ne. Don haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wal ummukum akbarukum, sannan wanda ya fi ku shekaru shi ya kamata ya muku mai limanci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe hadisi ya ce wa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani nake yin sallah. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani nake yin sallah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umurce su. Haka kuma ni da kai ake buƙatar mu yi sallah. To ya za mu san ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah? Dole sai mun je mun koma ga littattafai da kuma malamai su karantar da mu. Kar mu kasance kai kullum muna kofewa ne daga yadda muka ga mutane suke. Musulunci ya fi ƙarfin wannan. Don haka ka je kai karatu, ba ka yi latti ba, ba ka makara ba duk shekarunka. Haka wani tarihi da ake bayarwa in ya inganta, an ce wata sabbai suna wucewa sai suka ga wani ya tsufa yana karatun allo, yanzu ya fara karatun shi. Sai suka ce ga wannan ya makara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan ba shine ya makara ba, mu je gaba zan nuna muku wanda ya makara. Suna tafiya sai suka je suka samu ga wani ya tsufa amma yana tarawa ana buga mishi ganga, ya ce to ga wanda ya makara nan. Don haka kai ma baka makara ba. Dama malaman suka ce mu ce nemi ilimi tun yana cikin mai tsumman goyo har lokacin da za mai zai shiga likafani shi.
Kuma duk yadda ka kasance ilimi, sai dai ka kasance ka san wani abu da yawa kuwa baka san su ba. Duk ilimin ka sai an samu wani abun da kai baka san shi ba. Don haka sai dai kawai mutum ya dinga ta ƙoƙari, amma musamman abin da ya kasance wajibi, musamman na sallah da hajji da azumi, wayannan duk abubuwa ne wanda wajibi ne mu san su, mu san kuma da ake aikata su. Amma sai ka ji mutum ya je ya biya kuɗi da yawa ya tafi aikin hajji, amma abun tausayi sai ka ga ba abun da ya sani akan aikin hajji. Ko ya je ya hajji da yawa, wanda aikin hajji nan idan ka je ka ɓata shi, akwai yanayin da zai kasance fa dole ana bin ka bashi shi. Ƙara ma wanda bai je aikin hajji ba bara ana bin shi bashi. Amma akwai yanayin da zai sa ka in ka je kai aikin hajji ka ɓata, sai ka sake koma ana bin ka bashi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ni nake yin sallah. Don haka sai ka ɗauki littafin ka ka koma ka je ka samu malamai ka tambaye su ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, ya yi sallah. Kuma haka tun zamanin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo ya nuna mishi yadda zai sallah da lokutan sallah din gaba ɗaya. Sannan kuma haka shi ma sai ya hau kan mimbari ya nuna musu ga yadda zai ruku, ga yadda zai sujada. Sannan haka sabbai suka kasance suke yi kullum. Wata ran sai a ruwaito ma hadisi, sayyidina Uthman ya yi alwala, sai ya ce haka na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin alwala. Wani sahabbi kawai sai ya tara mutane ya zo ya alwala, sai ya ce haka na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin alwala. Da haka dukkan ibadan mu dole ne ka mai da shi mai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ya karantar. Shi yasa yana daga cikin abun da zai sa a inganta a karɓi aikinka shine kasance ka yi shi daidai yadda aka faɗa. Ka aikata aiki yadda shari'a ya faɗa. Kar ka yi shi yadda kai kake so ko kuma yadda ka ga mutane suke yi. Idan da yadda mutane kowa yake yayi da kowa sai da likita ko. Kaga bayan da za a yarda mutum bai da certificate ya zo ya ce zai maka mai, ya ce zai feɗe ka, ya ma operation, za ka yarda? To me yasa ita sallah ko ibada za mu zo mu yi ta kai domin ga mutane suna yi? Don haka wajibi ne, ibada ne kamata ka kula da shi sosai, wanda lahiranka shi ita tafi mame nan duniya. Don haka lallai duk wani ibadan da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya san menene hukuncin Allah kan wannan ibada ne, kuma ya yi shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Kun ga wannan dai hadisi ya ce mana sallu kamar ra'aytumuni usalli. A wani wurin ya ce khudhu anni manasikakum, ku ɗauki aikin hajjin ku daga gare ni. To kaga dukkan ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su ne a aikace, sabbai su gani sannan su ɗauka. To don haka kai ma ya kamata ka je ka ɗauki littafi ka je ka karanta ka ga aikin sallah. Duk wani kamar yadda mai alar ya gaya mana ko ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukman lahi. Ba halatta kai wani aiki sai ka san me hukuncin Allah kai, ka san ya ake yin shi, me kuma hukuncinsa. Hadisi na gaba ya ce an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal idza azanta fatarassal fa idza aqamta fahdur waj'al baina adhanika wa iqamatika miqdar ma yafrugu al-akilu min akili al-hadis. Daga Jabir Allah ya yarda da shi, lalle manzo Allah tsira da amince Allah sabata gare shi ya ce li Bilal, ga Bilal, idza azanta, idan za ka yi kiran sallah, fatarassal, Ka yi shi a ka jinkirta shi, kar ka yi shi da gaggawa. Ka kawo shi a jere a hankali kuma. Kar ka yi sauri wajen karan wannan kiran sallah. Ya ce wa idza aqamta fahadur, sannan za ka tada iqama kuma sai ka yi shi da ɗan sauri. Ya kasance akwai bambanci tsakanin kiran sallanka da mai iqama. Wannan ɗan bashi ka yi shi a jere tartil, ya kasance wannan ba wannan, mataki ba mataki, ka ja kiran sallanka sosai. Sai ce waj'al baina adhanika iqamatika miqdar, sannan ka sanya tsakanin kiran sallanka da iqamanka wani lokaci, ka ɗan ba da wani lokaci. Ya ce ma yafrugul akilu min akilihi, wanda zai ba wa mutum dama ya ci abincin shi ya ƙara sa ya zai same ka ya samu jami'i. Kina kaga nan yana ce mana ba ana kiran sallah kawai sai a miƙe mai a tada sallah ba, sai a ɗan jinkirta domin a jira mutane. Shi yasa aka ce a kira sallah domin a tunatar da mutane. Wani ya je ya gafala ya manta ma cewa lokacin sallah ya yi, yana wani aiki ko kuma ya gafala da wasu sunguloli na rayuwar duniya, ya manta ma lokacin sallah. Amma kaga in ka kira sallah to ka tunatar da shi, sannan shi kuma ya taho wurin sallah ne, shi ma kuma ya samu wannan lada na jam'i ne. Ko kuma yana cin abinci ne ka fara kiran sallah, aka kira sallah, to sai a ɗan da ba shi dama wanda zai samu har ya gama cin abincin shi ya zo ya yi sallah. Domin kamar yadda malam suke cewa idza hadaratil asha'u faqaddimul idza hadaratil isha'u faqaddimul asha, ko idan sallan isha ya zo ga abinci sai a gabatar da mai abincin kafin sallah, duk da ba hadisi ba ne. To amma dai abin da nan ake karantarwa shine mutum ya samu mai natsuwa lokacin da zai sallah. Kar ya tafi sallah yana tunani abinci. Kaga kuma kar ya ce ya bar abinci ya taho sallah kafin ya dawo ya samu abincin baya nan. To kaga sai aka ce mai a jinkirta mishi. Don haka in a samu dai wani lokaci, duk da hadisin ba ingantacce ba ne, da'ifi ne hadisin. Amma dai ana buƙata idan aka kira sallah ya kasance an ɗan jinkirta, ya ba mutane daman su samu su je su yi alwala su kimtsa su samu kuma jam'i ne. Shi yasa aka kira sallah ɗin domin a tunatar da mutane su taho su shirya domin su samu mai jam'i ɗin. Sannan haka ya ce wani hadisi yake cewa sharibu min shurbihi, ko ga wanda yake shan abu a bash ya samu lokacin da zai iya gama shan abun da yake sha har ya taho sallah. Wal mu'tasiru idza dakala lil qala'i hajatan. Sannan haka ga wanda yake da buƙata ya shiga ban ɗaki, to shi ma har ya fito ya samu mai sallah ne. Sai ce wala taqumu hatta tarawni, kar ku tada iqama sai kun gani. Don haka dai ana buƙatar tsakanin sallah da kiran sallah ɗan samu wani lokaci. Kuma za mu karanta a can gaba akwai addu'o'in da ma kamata mutum ya yi su a tsakanin kira ɗin. Hadisi na gaba yake cewa wa an walahu an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la yu'adhdhinu illa mutawaddi'un. Daga Abi Hurairah Allah ya yarda shi ya ce lalle annabi sira da mutala sabata gare shi ya ce la yu'adhdhinu illa mutawaddi'un, kada mutum ya alwala sai yana da mai alwala.
To wannan hadisin shi ma da ifi ne, sai dai ala babul istibab ko tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da mutum zai shigo masallaci yana da alwala, to ya miƙe mai nafila raka'o'i guda biyu. Idan ya kasance mutum zai kira sallah din, to ana buƙatan shi ya kasance ya mai alwala kafin zai kira sallah din, in har lokacin zai ishe shi. Idan kuma bai ishe shi ba, don ya zo ya yi kiran sallah ba da alwala ba, wannan ba sharaɗin kiran sallah ba ne sai da alwala. Abin da aka ce wajibi ne ka yi shi da alwala shine mai sallah ne. Sallah kan dole sai kana da alwala. Ko kana sallah, idan alwalarka ta warware, to dole ka tafi ka je ka nemo wata alwalar. Amma kiran sallah wannan musabi ne, ya kasance kana da alwala, domin dama ka shirya ka shigo. In ka gama kiran sallan ka kai ta nafiloli kafin lokacin da Imam zai zo, ko ka lokacin da kuka saka kuke yin sallan ku. Don haka dai abun sai dai kawai a ce a mutum duk lokacin da ake zai shigo masallaci domin girma masallaci din, sai ya alwala ya shigo shi. Tun da har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta cewa idan zaka shigo cikin masallacin kana da alwala, kai nafila raka'a guda biyu. To kaga tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sunnanta ka, ko domin ka samu wannan lada na raka'o'i guda biyu da zaka yi ka shigo masallaci, kaga sai mutum ya ƙoƙari ya kimtsa, ya yi alwalan shi, ya zo ya raka nafila guda biyu kafin ma lokacin da zai kira sallah na shi kira sallah. Ko kuma yana gama kiran sallah sai ya ci gaba da mai ya zo na a masallaci, kuma ya samu ladan mai jiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo na cikin masallaci yana jiran sallah, to ana rubuta mishi ladan mai yana yin sallah. Idan sallah ne ya kawo mutum ya zo na yana jiran wani sallah din, to ana rubuta mishi lada har lokacin da zai fita. To kaga wannan shi ma wani falalan ne da mutum zai samu. Hadisi na gaba ya ce walahu an Ziyad bin al-Harith radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man adhana fa huwa muqim wa da'afahu aidan. Yace daga gare shi an Ziyad bin al-Haris, daga Ziyad dan Haris Allah yarda da shi, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce wa man adhana fa huwa muqim, wanda ya kira sallah shi ya kamata ya tada mai ikama. Wanda ya kira sallah shi zai wannan ikama. Kamar wannan ba wajibi ba ne hadisin, domin bai da inganci. Kowaye ne zai iya kira, amma inda ya kira ko kuma shi ladan yana da wani dalilin da zai sa wani ya tada iƙama sai ya tayar. Don haka in ya kira sallah, in yana nan sai kira ya tada iƙama, in ya fita kuma shi kenan. Ba ce dole sai shi ne zai zo mai kira kamar yadda ya kira sallah zai tada iƙama ba. Sannan hadisi na gaba ya ce wali Abi Dawud min hadithi Abdullahi bin Zaid annahu qala ana ra'aytuhu yani al-adhana wa ana kuntu uriduhu qala faqim anta wa fihi dhafun aidan. Yace daga Abdullahi bin Zaid ya ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi ya zo ya ga Bilal wayannan kalmomin da ya mafarki din, ya koya mishi su ya kira sallah. Yace shi ma yana son ya kira sallah, amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi zo shi ya sa Bilal, ya ce ya fi shi sauti, to haka shi zai zo ya kira sallah ne. Yace je koya mishi. Yace amma shi ma yana so. Ya jiya ya yi mafarki an gaya mishi ga kalmomin da zai faɗa ya kira sallah, Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umurce shi ya zo ya mai ya umurce, ya ce mishi ya je koyawa Bilal. Sai ya ce wa ana kuntu uridu, sannan ni na kasance ina son in kira sallah ne, amma sai dai ga umurnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai je bi umurnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan tsanani da zai nuna maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa suna mishi da'a, ba wani umurnin da zai musu face sun bi. Kuma wannan shine ma'anan ashhadu anna Muhammadar rasulullah, da'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wala yubadallaha illa bima shara. Ma'anan cewa mutum ya shaida lalle annabi Muhammad manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam shine ce da'atu fi ma amara, mutum ya mishi biyayya duk cikin abin da ya umurni, wa tasdiqu fi ma akbara, da gaskanta cikin abin da ya ba da labari, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, kuma da nisanta abin da ya hana ko ya tsawa, wallahi yubadallaha illa bima shara'a, kuma kar a bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta, sai da abin da Allah ya ce a bauta mishi da shi za a bauta. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yaqula lahumul khiyaratu min amri. Baya kasancewa ga mumini ko mumina mace a ce ga abin da Allah subhanahu wataala ya ce ayi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yana da zaɓi, shi ga nashi, wannan baya halatta. Don haka sai mishi biyayya, sai je koya wa Bilal kiran sallah. Kaga shi yayi mafarki ma, yayi mafarki wannan kalmomin, sai Sayyidina Umar shi ma ya zo. Bayan Sayyidina Umar ya ji ana kiran sallah, sai ce wallahi shi ma ya gani wannan a cikin mai mafarkinsa, sai zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai mika wuya, duk da yana so din, amma sai zai ga manzo Allah, sai ya ce mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka je ka koya Bilal kiran sallah, sai ya tafi je koya mishi. Don haka kai ma abin da ake buƙata kenan, idan mutum ya ce shi ashhadu anna Muhammadar rasulullah, to fa shi kenan bai da kuma wani zaɓi bayan Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Bai zai a ce kai ga abin da kake so ba, ga abin da Allah yake so, su mai su saba juna. In kuma sun saba to ka hakura da naka, ka je naka sai ka ɗauki na Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam in kana son ka gama da duniya da lahira lafiya. Don haka ce sai je koyawa Bilal, sai Bilal ya je kira sallah. Sannan hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mu'adhdhinu amlaku bil adhan wal Imamu amlaku bil iqama. Hadisi daga Abi Hurairah ta Allah yarda da shi yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce al mu'adhdhinu amlaku bil adhan, ladan shine wanda yake ya mallaki mai kiran sallah, wal Imamu amliku bil iqamati, sannan liman kuwa shine wanda yake da mai shi ya mallaki iqama. Wai su malam suka ce a nan shine shi ladan shi ya kamata ya lura da lokacin kiran sallah, shi kuma liman ya lura da mai lokacin da ya kamata ya fito ya ma mutane sallah. Sai fito lokacin ya san lokacin da ya kamata, shi kuwa sai ya kiyaye lokacin da zai zo ya wa mutane sallah. Shi ladan kuma ya kiyaye lokaci ya shiga kafin ya kira sallah. To wannan shine a kan shi. Wannan shine wani su malam suka fassara hadisi. Shi ladan dole ne, wajibi ne kiyaye lokacin sallah yayi kafin ya kira sallah, domin dole ne kasance sai mai lokaci ya shiga kafin mai ka kira sallah. Kuma idan ya kira sallah, misali mata da suke gida za su yi sallah, tunda zai su ba za su taho masallaci ba.
To kaga idan ya kira sallah za su je su yi sallah. In sun yi sallah ba cikin lokaci ba, kaga ya bata musu aiki, shi ko ya jawo kan shi mai nauyi. To don haka wajibi ne shi ya kiyaye lokacin kiran sallah, ya san lokaci ya shiga. Sai lokacin sallah ya shiga ya kiyaye wannan lokaci ne. Shi kuma Imam ya kiyaye lokacin da zai zo ya mutane sallah. Kada ya kasance mutane sun zo suna ta jiran shi kowane lokaci. Shi ma ya kiyaye, don kowa da uzurinsa. Wani yana son kare wuce minti 5 a cikin masallaci ko minti 10 da zai sallah kawai. To kaga idan liman ya kara mishi minti 10 sai mai samu matsala. Kamar yadda mamun Mu'azu bin Jabal ya mishi. Mu'azu bin Jabal ya kasance yana zuwa karatu wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya sallan isha, kafin ya koma can gida ya musu sallah, shine limamin su. Wata ran bayan ya makara bai dawo ba da wuri, sannan kuma ya zo yana karatu, ya tsawaita surori, yana karanta surori, yana tsawaitawa. Wancan kawai sai ya ga shi bai iya jira ba, kawai sai yanke zai karasar da sallan shi gefe. Sannan ko kun san an ce zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a saukar da wahayi yanzu nan. To shi yasa kawai tun kafin ma kawo karan shi ya kawo kanshi da kanshi. Sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ma'azu ya kasance yana zuwa yi sallah da kai, sannan mu muna zama mu jira shi. Sannan ya zo kawai ringa jan surori masu tsawo wanda ba mu san ma me yake faɗa ba. Ya ce yana wani kukunin shi, mu ba mu san ma me yake faɗa ba. Shi karatu ma bai san ma'anan shi ba, don haka shi kawai yana ganin yana ɓata mishi lokaci ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira masu, sai ya ce mishi me? Ka sassauta wa mutane, akwai wanda suke da buƙata, akwai marasa lafiya. To kaga nan inda malam aka fassara shine mutum ya mai Imam ya kiyaye lokacin mai sallah ɗin. Sai shi ya nuna lokacin sallah yayi, sai a yi sallah ɗin. To wannan shi ake buƙata, kuma ya kasance la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa, dukansu ya kasance kowa yana zuwa mai a cikin lokaci. Su ma mu ba su gaji ba su ƙosa, sannan kuma ka shi ma Imam bai shiga haƙƙinsu ba, ya kasance kowanne bai shiga haƙƙin ɗan uwansa ba. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuraddu du'a bainal adhani wal iqama, rawahu an-Nasa'i. Daga Anas Allah ya yarda da shi yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la yuraddu du'a bainal adhan wal iqama, ba a mai da addu'a da aka yi tsakanin kiran sallah da iqama. Idan aka kira sallah ka tsaya ka ringa ta addu'o'i, wannan addu'a ana karɓan shi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana daga cikin sunna idan aka kira sallah mutum ya tsaya ya yi ta addu'o'i, ya roƙi alkhairin duniya da lahira. Shi yasa ladan ya kina kiran sallah kai ƙoƙari ka taho wurin sallah ne, kai alwala ka taho wurin sallah, sannan ko ka dinga addu'o'i, ka zo ka zauna kana jiran kafiya ta da iqama, sannan ko ka yi ta addu'o'i, ka ringa roƙon Allah. A wannan lokacin ba a mai da mai addu'arka, duk addu'an da kai ita alkhairi insha Allah an karɓe ta. Yana daga cikin gurare da ake karɓan mai addu'an mutum. Sannan kuma hadisi na gaba zai gama mana me ya kamata kai bayan kiran sallah ne. Yace an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala hina yasma'u nida Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta haddat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Rawahu akhrajahu arba'a.
Sannan ana buƙata idan aka kira sallah, lokacin da ladan yake kiran sallah sai ka saurara ka ji me yake faɗa, kai kuma kana maimaita kalmomin da yake faɗa kamar da muka karanta baya. Ladan na kiran sallah, to ba ce maka ka je ka yi ta hiranka ba, ka saurara kuma ka maimaita abin da shi yake faɗa. Sannan in an gama sai ka wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qala hina yasma'u du'a nida, duk wanda ya faɗi wannan addu'a lokacin da yake jin kiran sallah, sai ce halal lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya halatta a gare shi ranar gobe kiyama. Akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece su ranar gobe kiyama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mishi wannan addu'a ne bayan kiran sallah kuma ake yi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa shi ciki wanda za a cece shi, ko Allah subhanahu wataala zai sa shi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece su. Ga addu'an kama ka Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta. Sai ka tsaya nan. Innaka la tukhliful mi'ad bai inganta ba, a nan ake tsayawa. Wa ba su makaman Mahmud alladhi wa'atta, sai ka tsaya nan. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya wannan addu'a ko kuma ya lizimci wannan addu'a, duk lokacin da ya ji ladan ya kira sallah zai wannan addu'a, to shi kuma insha Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ceton shi ya halatta a gare shi, bi ma'ana kenan zai cece shi ranar gobe kiyama, zai samu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai mutum kowane lokaci ya kama ya dinga yi. Kamar yadda yake cewa a wani hadisi yake cewa qulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya thumma sallu laha liyal wasilata. Yace lokacin da mutum yake jin kiran sallah ne, idan an gama kiran sallah sai ce qulu mithla ma yaqulu, ku faɗi misalin abun da shi ladan yake faɗa. Kenan kiran da sallan da yake yi sai ka dinga maimaita. Sannan sai ce thumma sallu alayya, sannan ku min salati. Bayan ka maimaita kalmomin da ladan yake faɗa, sannan kuma sai ka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ka mishi salati. Shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe ko kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Sannan bayan ka gama wannan sai ce thumma sallallahu liyal wasilata, sannan ku roƙa mini Allah subhanahu ta'ala alwasila, shine ranar gobe kiyama darajar da Allah subhanahu ta'ala zai bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai roƙi Allah subhanahu ta'ala ya mai ceto. A je ma a yi hisabi, kowa ya san makomarsa. Yan wuta su san za su tafi wuta, yan aljanna ma su san za su tafi aljanna. A wannan ranar za a zuwa tambayi annabi Adam a ce kai ne kakan talikai, ka roƙa mana Allah, anta Abul bashar, kai ne baban mutane gaba ɗaya, kai ne farkon ɗan Adam. Annabi Adam ya ce bai zai iya ba, domin Allah ya umarce shi kada ci bishiya, je ci bishiya. Haka ta waje annabi Nuhu, anta awwalu rusul, kai ne farkon manzanni, shine wanda aka fara turo shi zai wazi, shine manzo na farko. Annabi Nuhu ya ce a shi kuma ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya halakar da dukkan duniya da ruwan tufan, don haka bai zai iya fuskantar Allah a yau ba domin wannan laifin da yi. Sannan a zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma roƙe shi ce kai ne Khalilur Rahman, badaɗin Allah, Sai ce na shi ma bai zai iya ba. Domin malamai suna cewa Annabi Ibrahim lokacin an tambaye shi yana tafiya da matar shi, akwai sarkin da ya kasance yana kwaci matan mutum, sai ce ƴar uwar shi ce matar shi. Sai shi ya ce wannan ƙarya yi, amma malamai sun sama mishi mai mafita, ya yi tauriya, musamman malaman balaga. Sannan kuwa lokacin da ya sare gumaka sai ya ce musu me da suka zo suka tambaye shi, man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, wa aikata wa gumakan mu ya kai Annabi Ibrahim? Sai ce bal fa'alahu kabirum hadha fas'alu in kanu yantiqun. Yace kai ina ganin babban ne ya sare su, amma ku tambaye shi in yana magana. Kaga tun nan ya wautar da su, ya nuna musu abin da suke bauta baya. Sai suka sunkuya suka ce laqad alimta ma haula yantiqun, ka san nan ba sa magana. Sai fara musu wazi, afatabuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum, za ku zauna kuna bauta abin da baya cutar da ku baya amfanar da ku, baya ma ji bare ya gani. To sai a taho wajen Annabi Musa alaihi salam. Sannan shi ma wannan ma suka malamai suka ce ya ce kabiru, sai nuna musu wannan yatsa, yana nufin wannan yatsa nashi babba. To sannan aka taho wajen Annabi Musa alaihi salam, aka tambaye shi, ya Musa, kai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da kai direct, wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya magana da kai, kai magana da shi ba wani mala'ika tsakanin. Sai ce a'a, shi ma je zai riba fada ya mari mutum ya rasu. Sannan aka zo ji Annabi Isa, Annabi Isa ko ya ce shi kuma mutane suna mishi mai bauta mishi, suka ce shi Allah ne, da shi da mahaifiyarsa gaba ɗaya. Sai ce bai zai iya ba. Sai aka zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan shi ne zai tafi ya je roki Allah subhanahu wataala. Ya ce wannan ranar ne za a gaya mishi kalmomin da zai faɗa, sannan ya je faɗi gaban Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, ya yabi Allah subhanahu wataala, sannan ya faɗi wannan kalmomi ɗin, sannan a bashi iko ya ceci mutane, sannan a zo a yi mai hisabi ɗin gaba ɗaya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece su ranar gobe kiyama, ya gafarta mana kurakuranmu, ya shiryar da mu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.